Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Yau Alhamis, 3 ga watan Ramadan, hijirar babban jakadan Allah ko babban majidaɗin Allah Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam daga garin Makka zuwa Madina na da shekaru 1442, wanda ya daidai da 15 ga watan April, wato 15 ga watan gunkin April, hijirar haihuwar Annabi Isa alaihi salatu wassalam, kalmar Allah kuma ruhin Allah, bisa ga lissafi na Gregorian calendar na da shekaru 2021. Allah Maɗaukakin sarki ya sake haɗe mu a Masjidu Ali ibn Abi Talib, masallacin da ke unguwar Koko Road a cikin babban birnin Sokoto, domin ci gaba da tafsirin Alƙur'ani mai girma wanda muke gabatarwa a kowane wata daidai wannan lokacin. Allah Maɗaukakin sarki nake roƙo da ya datar da mu akan sawaba kuma ya karɓi ibadodinmu. To kamar yadda muka soma jiya, yau za mu da sa kammala bayani a ɗaya daga cikin zaratan muminan nan waɗanda sadaku ma ahadullah alai, sun gaskata ma Allah alƙawalin da suka ɗaukan mishi, shine Umar Al-Faruq. Allah madaukakin sarki ya ƙara mishi yadda. Jiya mun ji musulunta Umar Al-Faruq ko? Mun ji yadda ya musulunta, kuma mun ji irin amfanin da musulunci ya samu game da musulunta Umar. Abdullahi bin Mas'ud ya ce, ma zilna a izzatan munzu aslama Umaru. Ya ce ba mu gushe muna alhamdulillah. Ya ce ba mu gushe muna masu ƙarfi ba, marin jaya, tun lokacin da Umar ya musulunta. Don haka musulunci Umar alkhairi ne mai yawa ga addinin Allah. Sai dai wannan kada ya sa ka zaci cewa sauran mazaizai da suke musulunci a wannan lokacin kamar ragaye ne. A'a, mazaizai ne. Sai dai musulunta Umar idan aka hada da nasu ƙoƙarin sai ta kasance ƙarfafawa ga addinin musulunci. Ma dama aka hada irin nasu ƙoƙarin da na Umar, domin ba za a rena ƙoƙarin kowa ba ko? A daidai wannan lokacin mun san akwai Abubakar As-Siddiq al-Akbar. A lokacin mun san akwai irin su Uthman bin Affan. Akwai irin su Talha ibn Ubaidillah. A daidai lokacin mun san akwai irin su Sa'ad ibn Abi Waqqas. Ga sunan mazaizai, sannan ga Ali bin Abi Talib. A wannan lokacin kuma yana saurayi. Lokacin musulunta Umar, Ali bai wuce shekaru 16. An fahimci wannan? Kun ga yana ƙaramin yaro ko? Kun ga shi da a ce yana dattijo ne sosai, ɗan shekara 30 haka zuwa 40, da duk abin da Umar zai yi Musa Ali zai yi irin shi ko? An fahimci wannan? Muna da wata ruwaya a Sahihul Bukhari, hadisi na 3678, daga Urwa ɗan Zubair, shi kuma ya ce sa'altu Abdullahi ibn Amr bin al-As, na tambayi Abdullahi ɗan Amr ɗan As, an ashaddi ma sana al-mushrikuna bi Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam.
Game da mafi tsananin abin da mushrikai suka yi ga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Faƙala, sai Annabi, sai shi Abdullahi bin Amr ya ce, shi lokacin ma bai ko musulunta ba, amma yana ba da labari ko? Bai musulunta ba, amma kuma gashi yana ba da labari lokacin da al'amari ya faru ga Annabi. Abdullahi ɗan Amr ɗan As bai musulunta ba. Ya ce ra'aitu Uquba tabna Abi Mu'ayt, na ga Uquba ɗan Abi Mu'ayt. A daidai wannan lokacin Abdullahi ɗan Amr ɗan As bai musulunta ba, yana cikin jimla ta mushrikai. Don haka da idon shi yana ganin wani takadari daga cikin kafirai waɗanda suka tsananta ma Annabi a garin Makka. Idan aka ce maka masu ƙiyayya da Annabi a garin Makka, to idan ka ɗauki Abu Jahal da Abu Lahab, to dole ne ka sa Uquba bin Abi Mu'ayt. Don haka yana cikin masu tsananin ƙiyayya da Annabi sallallahu alaihi wasallam, wanda har wasu suke fassara shi da ashqa ummati Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, mafi shaƙiyanci, mafi taɓewa a cikin al'ummar Annabi sallallahu alaihi wasallam. Don haka Uquba ɗan Abi Mu'ayt ya ce ja'a ilan Nabi sallallahu alaihi wasallam, ya zo zuwa ga Annabi sallallahu alaihi wasallam, wa huwa yusalli, alhali Annabi na sallah. Fa wada'a rida'ahu fi unuqihi, sai ya sanya mayafin shi cikin wuyan Annabi, ya ɗebe mayafin shi sai ya rataya shi ga wuyan Annabi. Faqanaqahu bihi khanaqan shadida, ya shaƙi Annabi da wannan mayafin nashi shaƙewa mai tsanani. Domin ire-iren Uquba bin Abi Mu'ayt babu abin da ba su so kamar sallah. Shi ko mumini na ƙwarai babu abin da yake so tamkar sallah. Annabi ya ce ju'ilat qurratu aini fi salati, an sanya jin daɗin rayuwa ta sanyi ido na, an sanya shi cikin sallah. Don haka al'ada ce ta mutanen kirki. Don haka kafirai ba su son su ga Annabi na sallah. Don shi ne ma har Allah maɗaukakin sarki yake saukar da aya ara aital lazi yanha.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. أرأيت الذي ينهى عبدا إذا صلى. أرأيت إن كان على الهدى أو أمر بالتقوى. أرأيت إن كذب وتولى. ألم يعلم بأن الله يرى. كلا لئن لم ينته لنسفعا بالناصية. ناصية كاذبة خاطئة. فليدع ناديه سندع الزبانية. كلا لا تطعه واسجد واقترب.
Wannan duka lallashi ne Allah maɗaukakin sarki ke ma Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Domin mushrikai babu abin da ba su so kamar su ga Annabi na sallah. Don haka Abu Jahal ya ga Annabi na sallah, ya yi rantsuwa sai ya kwankwasa kan Annabi da dutse ko? Sai Allah maɗaukakin sarki ya saukar da waɗannan ayoyin. Ara aitan lazi yanha, ya baka ganin wannan da yake hanawa abdan iza salla, yana hana ma bawa idan bawa na sallah. Domin kafiri babu abin da yake jin ciwo irin ya ga musulmi na ruku'i yana sujuda zuwa ga Allah. Iblis ma idan kai sujuda ka ɗora goshinka ga ƙasa sai ya dafe kai yana kuka ko? Ya ce ya kai con Iblis, ya kai cuna ni Iblis, an hore ni da in yi sujuda na ƙi sujuda. Shi ko gashi ɗan Adam yau an hore shi da yin sujuda ya sujuda, ya ce ya kai cuna. Don haka zai koma cikin zukatan mushrikai ya ta tunzura su, ya ta jefa musu adawa da baƙin ciki. Don haka haka ta faru ga Uquba ɗan Abi Mu'ayt Ya zo ya shaƙi Annabi Muhammad, la haula wala quwwata illa billah. Ka dibi laifin da ke cikin mutum ya sa abu ya shaƙi Annabi. Ga mutane da dama suna kallo lokacin, ba mai iya hanawa. Ba mamaki lokacin kun ga Umar bai musulunta ba. Don haka faja'a Abubakrin radiyallahu an, sai Abubakar ya miƙi, Abubakar ya zaburo ya yi cikin Uquba bin Abi Mu'ait. Ana ganin irin wane ne garin Makka zai iya tunkara Uquba? Babban mutum ne, wa zai iya tunkara shi? Amma a lokacin, saboda abin da ke cikin zuciyar Abubakar na son Annabi, Abubakar ya zabura, bai kosan yayi ba, ya miƙi ya nufaci Uquba bin Abi Mu'ait, hatta da fa'ahu an, sai da ture shi daga Annabi. Faƙala ya ce, a taktuluna rajulan, yanzu kuna kashe mutum, kuna yaƙatai, an ya ƙula rabbi Allah, don ya ce Ubangiji na shine Allah, wa qad ja'akum bil bayyinati min rabbikum, alhali ya zo muku da gaskiya bayyananna daga Ubangijinku. Kun ga ana Abubakar As-Siddiq shine ke kariyar manzon Allah ko? A hadisi na 520 an ɗauki tumbi da kuma mahaifa ta raƙumi an ɗora gama Annabi sallallahu alaihi wasallam. Wa ya ɗora shi? Ai Uquba bin Abi Mu'ayth ne ko? An ɗora shi gaban Annabi sallallahu alaihi wasallam, Annabi na sujuda, Annabi ya kasa ya taso. Ƙazamta tana ɗiga ga Annabi a masallacin Ka'aba, mushrikai kuma ga su sun zauna suna ta dariya, har suna karkatawa kan guda yana kusan ya taɓi kan ɗaya, suna zazzaune bisa kujeru suna dariya. To a wannan lokacin wa ya kwato Annabi, wa ya rama ma Annabi? Ita ce Bad'atun Nabawiyya, Fadima Az-Zahra bintu Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Kun ga lokacin da Ali na da girma sai a ma yaƙi gurin ko? Don haka wannan ba yana nuna sauran sahabbai kamar ba su da wani kataɓus ba. A'a, suna da kataɓus, suna nan suna yi. Sai dai tare da nasu ƙoƙari ga Umar ya musulunta, wanda shi kuma Umar bai ɓoyewa. Kowa na bi a hankali sannu-sannu, haka shi Umar zai fito ya yi ga fili. To haka aka zauna garin Makka, a taɓa Annabi su Umar su zaburo, a taɓa Annabi su Hamza su zaburo, a taɓa Annabi su Abubakar As-Siddiq su zaburo, a taɓa Annabi, kai har ma wadda take mace Fatima Bad'atun Nabawiyya Az-Zahra ta gwada ma sauran matan duniya misali ko? Ta zaburo ta ce bata yadda a taɓa Annabi Muhammad ba. To aka koma aka yi hijira, ko mun je da ya hijira ko? Kowa na sulalewa shi fitowa ya bayyana. To ana haka, kun ga darajar Umar sai daɗa ƙaruwa take yi ko? Dama ko a can jahiliya mutum ne mai daraja. Don haka darajar shi sai daɗa ƙaruwa take yi. Har aka wayi gari duk inda manzo Allah yake sai ka ji ya ce ina Abubakar yake, ina Umar yake ko? Sai ka ji manzo Allah yana lalabe Abubakar da Umar. Ali ya ce kullun nakan ji Annabi ya ce na aikata kaza ni da Abubakar da Umar, mun je guri kaza ni da Abubakar da Umar, mun yi kaza ni da Abubakar da Umar. Waɗannan biyu suka zamo wazira Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. To wannan ya ba Umar matsayi mai girma a cikin addinin Musulunci. Har ma kamar yadda Uqba bin Amir, Allah madaukakin sarki ya ƙara mishi yadda yake ruwaituwa, ya ce manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama yana faɗi, ya ce law kana ba'adi nabiyyun, da akwai wani annabi bayana, lakana Umara, ai lakana zalikan nabi Umara, da wannan annabin ya kasance Umar. Da za a yi wani annabi bayan wucewar Annabi sallallahu alaihi wasallam, to da ba Abubakar zai kasancewa ba, da ba zai kasance Usmanu ba, da ba zai kasance Ali bin Abi Talib ba, Lakana Umara, da wannan manzon ya kasance Umar. Hadisi na 2399 a cikin Aljami na Imamu Tirmizi kenan, kuma hadisi ne sahihi. To ku dubi da darajar shi ta ɗaukaka ko? Ya yi musulunci ko musulunci na gaskiya wanda malamai sun rubuce a cikin littattafansu da dama. Addinin Umar na nan na ta ƙara ɗaukaka, yana ta ƙara bunƙasa har ya kai wani mataki wanda ma da yawan lokaci Umar idan ya faɗi magana yana rufe baki sai mala'ika Jibril ya sauko da aya ko? Zai faɗi magana a yanzu mutane suna ganin kamar dai ina ma dai a ce a yi saɓanin hakan, sai ga mala'ika Jibril sai ya sauko da aya yana tabbatar da abin da Umar ya faɗa. Imamu Muslim ya zo da hadisi a littafin shi na sahih, hadisi na 2399. Ibn Abi Asim ya zo da shi a littafin shi na As-Sunna, hadisi na 2297 da 77 daga Abdullahi da Umar. Allah maɗaukakin sarki ya ƙara mishi yadda. Annabi Umar Al-Faruq yana cewa wafaqtu rabbi fi salasin, na dace da Ubangiji na cikin abubuwa uku. Nan ya tumbutso ne cikin uku waɗanda suka yi mishi daɗi, domin ya saba faɗin magana can ya faɗi nan ta dace da nasi Alƙur'ani, wanda zan yi wata muhadara kan inda Umar ya dace da Alƙur'ani, ya faɗi magana Alƙur'ani ya zo ya tabbatar. Wallahi baka san wane ne Umar ba sai ka san wannan, sai ka san waɗannan guraren. A tsaya a buɗe bayanin, a fitan maka da abubuwa tiryan-tiryan ka kalle su yadda suke, sa'annan za ka gane wane ne Umar Al-Faruq. Don haka ya ce cikin guraren da ya dace da Ubangiji akwai gurare uku waɗanda sai mishi daɗi. Na farko ya ce fi maqami Ibrahim, a cikin sha'anin muqami Ibrahim. Yana magana Umar Al-Faruq ya ce ya Rasulallahi, idan muna umura ko muna aiki a hajji, lawitta kasna min makami Ibrahim musalla, ina ma a ce ga makamu Ibrahim mun riƙe wurin sallah. Dutse ne wanda Annabi Ibrahim ya taka lokacin da yake ginin ɗakin Ka'aba. Saboda daraja da girma Annabi Ibrahim sai dutsen ya yi taushi har sai da ya fitar da sawun Annabi Ibrahim. Dutse yana nan gindin Ka'aba, yanzu an sa shi cikin wani ɗaki na gilas ko? Ya ce da mun riƙe wurin sallah, wanda duk ya yi ɗawafi ya kammala sai ya zo ya yi sallah raka'a biyu gurin na ya Rasulullahi, ni ina ba da wannan shawarar. Annabi ya ce mun ji, za mu gani. Yana rufe baki fa nazalat, sai ga aya ta sauka, mala'ika Jibril ya sauko daga sako daga Allah cewa wattakhizu min maqami Ibrahim musalla, cewa ku riƙi gurin sallah. Ga ƙira'an da ta zo da wattakhizu ko? Ku riƙi gurin sallah min maqami Ibrahim, daga wurin tsayuwar Annabi Ibrahim. Na biyu ce wa fil hijab, cikin sha'anin da ya shafi hijabi, hijabin mata Annabi sallallahu alaihi wasallam. Umar ya kasance yana kishi Annabi fiye da yadda yake kishin kanshi, yana kishin mata Annabi fiye da yadda yake kishin wadda ta duka ta haife shi, yana kishin mata Annabi fiye da yadda yake kishin matan shi waɗanda suka haifa mishi ‘ya'ya. Don haka Umar bai so ana ganin mata Annabi sallallahu alaihi wasallam. Don haka ya zo ma Annabi da shawara ya ce ya Rasulullahi, lau amarta nisa aka, ina ma a ce ka hori matanka an yi hata jibna, su zanka sa wani hijabi, su zanka sa katanga tsakaninsa da mutane, domin lokacin ana shiga gida Annabi. Ga al'ada ta Laraba tun da sannan ne shari'a ke sauka ko? A hankali a hankali ake saukar da hukuncin. Allah bai alƙawalin ya saukar da Ƙur'ani ɗaya rana a kawo hukunce-hukunce masu nauyi ɗaya rana a ce ɗan adam ya aiki da su ba. Wanda ya rayu a cikin jahiliya Saboda tsananin jahilci, idan ya haifi ɗiya mace ya kashe ta, tare da cewa ɗiya mace ta haife shi, kuma tare da cewa ɗiya mace ya aura ta haifi ɗiyar. Ka aure ɗiya mace, ɗiya mace ta haife ka, kuma kana ƙin ɗiya mace. Kun ga akwai jahilci ko? Ga yaƙe-yaƙe nan da suke yi dare da rana, ga zalunci, ga ayyuka na ɓarna, fashi da makami ne, ga shaye-shayen giya, ga zinace-zinace. Mutane suna cikin irin wannan yanayin, ɗaya rana a zo a kawo musu ƙaulan saƙila, zance mai nauyi, a ce su yi amfani da shi ɗaya rana. Kun ga abu ne mai wahala. Shi ko cikin hikima ta Ubangiji mai rangwame ne, rahamar Ubangiji ta gabaci hucin shi, ta zarce hushin shi ko? Don haka Ubangiji cikin tashin rahama sai ya riƙa saukar da abubuwan ɗaya bayan ɗaya. A lokacin mutum zai zo ya shigo cikin gidanka ya ce maka wane kaza kaza kaza. Kun ga mu ba a nan akwai ƙasashe waɗanda har yau a cikin musulunci babu kulle ko? Nan makwabci ƙasarmu ma Nijar, za ka ga mutum cikin gidanka ba kulle, su bai zama musu wani abu ba. Don haka Umar yana son kamar a saukar da aya ce ta kulle saboda mutane na shiga gida annabi. An gane? Fa innahu yukallimuhunna albarru wal fajir, ya ce saboda mutumin kirki da wanda yake fajiri, munafiki ma na iya shigowa gida annabi ya zo yayi magana da matar annabi. Kun ga wani zai yi ma wata mata kasafi cikin mata annabi ko? Wani zai cutar da wasu. Annabi shi kuma bai hukunta abin da Allah bai hukunta ba. Don haka ya ji shawarar Umar tana da kyau, amma kuma ba zai aiki da ita ba saboda ba a saukan mishi da wahayin ya aiki da ita ba. Fa nazalat ayatul hijabi, sai ga ayar hijabi ta sauka, ana horon mata annabi sallallahu alaihi wasallam da sauran matan mumine da su sa hijabi tsakaninsu da mazaizai. Haka ma wa fi usara Badar, da kuma cikin fursunonin yaƙin Badar. Lokacin da aka yi yaƙin Badar an kama fursunonin yaƙi mutane masu yawa, kusan mutum 70 daga cikin mushrikan Makka, wanda daga ciki kusan kowane gida akwai mutum. Cikin kowa babu, yana da wuya ka samu sahabi muhajiri face yana da ɗan uwa wanda aka kama. Kowa na da, har annabi ma yana da ɗan uwan da aka kama. An kama Al-Abbas, ba mahaifin Abdullahi ɗan Abbas, yana cikin waɗanda aka kama. Don haka aka zo shawara. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana zartar da abin da Allah ya ce zartar ne. Allah ya ce ka neme su shawara idan al'amari ya taso, kuma ayar ma ta sauka ne al'amari shawara cikin yaƙi ko? Al'amarin yaƙi idan ya taso ka nemi sahabbanka shawara. Duk abin da suka yanke hukunci a kai kaga sun fi rinjaya a kai, to ka dogara ga Allah ka yi aiki da wannan abin. Don haka shi annabi an riga an ba shi doka. To gashi kuma lokacin neman shawarar yayi, zai tsallake abin da Allah ya ce ya aikata? Kun ga ba zai tsallake ba ko? Don haka annabi sallallahu alaihi wasallam ya dawo yana neman shawarar sahabban shi, to ya kuke ganin za a yi? Na farko wanda ya fara miƙewa ba da tashi shawara shine Abubakar As-Siddiqul Akbar. Abubakar ya miƙe ya ce, ya Rasulallah, ina ba da shawarar waɗannan mutanen a nemi fansa ga hannunsu, kowannensu ya ba da wani abu ya fanshi kanshi. Nan take da yawa daga cikin sahabbai suka goyi bayan magana Abubakar. Akwai sahabin da ya ce a aikata kaza wannan, sai Umar ya ce, ya Rasulallah, ni abin da nake gani ya zama misali, kowa a damƙa mai ɗan uwan shi. Ya ce misali Ali bin Abi Talib a miƙa mai Aƙilu, ubansu ɗaya, sai a bashi takobi ya cire ka Aƙilu. Ni kuma a ɗauko wani ɗan uwana ne a gama ni da shi in cire kai ne. Wane ma a bashi ɗan uwa ne, haka za a yi su 70 ɗin duka a kashe su. Eh, an kashe su, waɗannan su ne sanadidu Quraysh, manya-manyan Qurayshawa, manya-manyan mushrikan duniya, su ne matsalar ka ya Rasulullah, da an kashe su baka da wata matsala.
Da an kashe su matsala ta ƙare maka. Ana haka kamar yadda Imamu Tirmidhi ya zo da wata ruwaya. Sai ga mala'ika Jibril ya zo. Ja'a Jibrilu ila Nabi sallallahu alaihi wasallama yawma Badrin. Mala'ika Jibril ya zo ma annabi yinin Badar. Faqala, ya ce, khayyir ashabaka fil usara, fil asra dai ko? Cewa cikin waɗannan da aka kama na yaƙi, mutane abin nan kamammun yaƙi, fursunoni, ka nemi shawarar sahabbanka. In sha'ul qatl, in sun so a ɗauki shawarar Umar a yi aiki da ita a kashe. Wa in sha'ul fida'a, in ko sun so za a ba su fansa. Kowane cikin kafiran nan su 70 a aza mai fansa, kuɗi masu tsada ya fanshi kanshi. Sai dai idan suka zaɓi fansa akwai abin da zai biyo baya idan suka zaɓi ba kisa ba. Ala an yi ƙutala minhum aman qabilan, cewa shekara ta gaba wadda za ta zo za a kashe. Ga ruwaya Tirmizi ya ce qabil, wata ruwaya ko ta ce muqbilan, za a kashe cikin sahabbai mislahum kwatankwacin wannan adadin cikin musulmi. Cewa idan kun ɗauki fansa to shekara ta gaba, shekara mai zuwa za a kashe mutum 70 cikinku, amma za a fanshi waɗannan. Don haka sahabbai suka yi tunani, su Abubakar suka yi tunani. Annabi ya ce arhamu ummati bi ummati Abubakar, mafi tausayi cikin al'ummata game da mutanen al'ummata shine Abubakar. Wa ashadduhum fi dinillahi Umaru, wanda fi su tsanani cikin addinin Allah ya ce shine Umar. Don haka magana ta koma sabuwa. Abubakar ya yi tunani. Kun ga tunanin Abubakar zai ƙare ne ga a tausaya ko? Tunanin Abubakar har manzon Allah ya ce lalle Allah yana tausasa zuciyar bawa daga cikin bayan shi har sai ta fi kaɗa taushi. Yana ishara zuwa ga Abubakar. Shi Abubakar abin da yake gani, to ai idan an amshi fansa gare su aka sake su, ba mamaki wannan abin ya tasiri cikin zukatansu, cikin su 70 ɗin a samu su musulunta. Domin idan an kashe su su 70 wuta za su shiga su 70. To shi kuma yana son aljanna ta cika da al'ummar annabi. Don haka a kashe wasu, don haka a sake su, ko ba su musulunta su duka ba, ai ko mutum 5 aka samu cikinsu suka musulunta, ai sa'a ko? Aljanna ta samu ƙarin 5. Sannan mu idan shekara ta zo mai zuwa aka kashe mutum 70 cikinmu, aljanna suka yi shahidai ne. Sa'an nan wannan fansar da za a amsa ga mutum 70, kowane mutum 4,000 zai biya. Su 70, 4,000 gida 70, 280,000. Ko ba na naira ba, na dirhami ko dinari. An fahimci wannan? Don haka kuɗi ne masu yawa. Akwai sahabba annabi ashabu suffa, saboda yunwa ma ana sallah faɗuwa suke yi. Sun baro gidajensu, sun baro matansu, sun baro ƴaƴansu, sun baro kowa nasu. Saboda yunwa faɗuwa suke yi ana cikin sallah. La haula wala quwwata illa billah. Cikin su ba wanda ya mallaki set biyu. Cikinsu waɗannan sahabban ba wanda ke da sutura wanda ke rufe jikin shi baki ɗaya. Ana sanyi ne, bai da zanin lullubi, zai kwanta haka nan cikin sanyi. Idan lokacin zafi ne ma haka zai fito, bai iya kare jikin shi, yana cikin rana, haka suke cikin wahala. Don haka waɗannan kuɗin ba mamaki a yi amfani da su a tallafa musu ko? Don haka shi Abubakar yana kallon wannan, za a samu 'yan ƙarin waɗannan kuɗin na tallafi, sa'an nan za a samu wasu su musulunta cikin waɗannan da aka yi niyan kashewa, sa'an nan kuma mu in an kashe muna 70 sun shahada ya aljanna ne. Shi ko Umar abin da yake kallo, idan aka saki waɗannan za su koma su sake shirya wani makirci na wani yaƙi a zo a yaƙi musulmi.
Kuma ba mamaki shi yasa ma za a zo baɗi a sake kashe mutum 70 cikin musulmi ko? Don haka shi bai ɗauki wannan ba. Da yawa daga cikin sahabbai sai suka zaɓi shawarar Abubakar As-Siddiq al-Akbar, saboda cikinsu akwai masu ganin cewa waɗannan ma kuɗi idan an amshe su to ai suna cikin waɗanda za a iya tallafa ma. Manzon Allah ya diba ina ta firin jaye, sai ga an firin jaye gefe Abubakar As-Siddiq al-Akbar, sai ya ɗauki shawarar Abubakar. Aka zo aka fanshi waɗannan mutanen gabaki ɗayansu. Ka duba littafin Aljami na Imamu Tirmidhi, hadisi na 567. Sannan hadisin ma yana littafin Irwa'ul Ghalil fi takharij ahadisi Manaris Sabil, kuma an tabbatar da cewa hadisi ne ingantacce. A juz'i na 5 shafi na 48. To bisa ga haka annabi ya ɗauki shawarar Umar, shawarar Abubakar. Aka amshi fansa ga hannun mutane. Kowannensu 4,000 haka aka biya, aka faffanshe su, kowa ya koma gida. Bayan an koma gida, gari ya waye, duka gashi an sake su. Umar ya zo majalisar Annabi sallallahu alaihi wasallama a gidan Annabi, domin suna da lokaci wanda suke haɗuwa gidan Annabi su tattauna. Ya ce ina zuwa fa'iza Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam wa Abubakarin ƙa'idaini, sai na tarar da Abubakar da Umar zaune, sai na tarar da manzon Allah da Abubakar zaune yabkiya ne suna kuka. Faƙultu ya Rasulallah, ni ce ya manzon Allah, akhbirni min ayi shay'in tabki, ba ni labari menene, wace masiba ce ta sauka ya Rasulullahi kake kuka, anta wa sahibuka, kai da sahabinka. Don dai takaitawa, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, a biki ina kuka ne lillazi arada alayya ashabuka min akhazil fida, ina kuka ne saboda abin da sahabbanka ɗan uwanka sun ka riƙa, sun ka faɗa mini, sun ka zaɓa na a amshi fansa, na amshi fansa 4,000 huɗu. Ban ɗauki maganar ka ba ya Umar. To kukan da nake yi kenan. Bayan haka sai gashi Allah maɗaukakin sarki ya saukan min da wahayi mai zafi. Me yasa aka amshi wannan fansar? Me yasa ba a yi aiki da ra'ayin Umar ba aka amshi fansar? Ya ce wallahi Allah ya niyyar duka ya game su ya musu azaba ga baki ɗaya. Laqad urida alayya azabuhum adna min hadhihi shajara. Ya ce wallahi an bijiro mini da azabar da za a yi musu, kuma azabar an kawo ta kusa gare ni, sikirin gashi an gwada mini ya fi kusa gare ni bisa ga wannan itaciyar da take kusa gare mu. Gashi ana gwada min irin bala'i da musiba wadda za a yi musu. Ya ce dole in yi kuka. Allah ya saukar da wannan. Mala'ika Jibril ya sauko da wasu ayoyi a cikin Suratul Anfal, inda Allah Maɗaukakin sarki ke zargi Annabi sallallahu alaihi wasallam, zargi wanda yake koma zuwa ga sahabbai, cewa ba abin da ke yiwuwa ba ne, ma kana li nabiyin, ba abin da ke yiwuwa ba ne ga annabi an ya kuna lahu asra, ya zamanto fursunonin yaƙi su kasance ga hannun shi, ya bashe su fansa haka kurun, hatta yusqina fil ardi. Ɓangaren malamai suka fasara yusqina da cewa har sai an zubar da jine na mushrikai a cikin ƙasa, wadda ni a fasara wadda nake ganin tafi bisa ga abin da ni tsayu gare shi a tafsirin da ake kira Tafsirul Manar, juz'i na 10 shafi na 77, cewa yuskhina fil ardi ɗin nan mafi kyawu cewa har sai musulmi sun samu ƙarfi cikin ƙasa, ya zama an rinjaye kafirai, rinjaye wanda yake babba, sannan ake fara amsar irin wannan fansar. To yanzu gashi kafirai Da an kashe waɗannan, da an kashe kafirci, da ba a yaƙin Uhud, duk sauran yaƙe-yaƙe ba a yi, da an zauna lafiya. Kuma da musulunci cikin wannan shekaran musulunci ya zama ya mamaye ko'ina. To amma saboda amsa wannan fansar, kafiran sun koma gida sun sake ƙulla wasu shirye-shirye, sun dawo wajen ɗaukar fansa. Wajen ɗaukar fansan nan kuma an kashe mutum 70 cikin sahaba Annabi sallallahu alaihi wasallam. Duk da yake 70 ɗin nan sun yi shahada, ai an kalla ta wani ɓangare musulunci ba so yake ai ta rage mai mutane ba ko? Sojoji 70 ne aka kashe, abin bakin ciki ne kuma ta wani ɓangare. Don haka Allah ya tabbatar da magana Umar, aka saukar da ayoyi, aka tabbatar da cewa ra'ayin da sauran sahabbai suka ɗauka ba daidai ba ne. Kuma daga cikin jimillar waɗannan sahabban har da Abubakar As-Siddiq al-Akbar, ra'ayin Umar shine daidai bi nassil Qur'ani. To Umar yana jin daɗi cewa ya dace da Ubangiji cikin waɗannan wuraren guda uku. Ba nan ɗaya dace da Ubangiji ba, akwai wurare da dama da Umar ya dace da Ubangiji. Irin wannan karatun da za a ce a tattauna Umar jiya da yau ya yi kaɗan. Irin Umar Alfaruk dole a buɗa, a ba da fage, a ce an ba da kamar sati ɗaya ko kwana 10 a tsawaita. In ma an ce ana so a fitar da abubuwan tiryan-tiryan, ai dole sati 2 ake magana domin a tattauna irin gudunmuwar da Umar ya bayar a cikin musulunci. Domin ko malamai sun dawwana gudunmuwar, tana nan cikin littattafai daban-daban, masu karatu sun gani, waɗanda ba su karatu ko ba su sani ba, amma Umar ya ba da gudunmuwa mai yawa. Ga yanar littattafai daban-daban. In ka ɗauko tarihu Madinati Dimashq juz'i na 24, tarjama Umar ce yake yi tun daga bakin shafi na 183 har shafi na 506. Mutum ɗaya ne Umar ake ɗauka. Kuma littafin da ake so a tattauna dubban mutane, a ɗauki mutum ya fi 10,000 a tattauna, a yi bayani a kansu. To Umar shi kaɗai an ba shi sama ga shafi 300. Wannan ya ishe ka ka gano wane ne Umar. In ka ɗauki littafin Siyaru a Alamin Nubala na Alhafizu Zahabi, inda za ka ga an ɗauki sahabi, wani ma an ba shi shafi ɗaya, wani an ba shi rabin shafi, wani an ba shi shafi 2, da ke dai ka ga an ba mutum shafi 5. To shi Umar ana tattauna shi tun shafi na 445 a juzi'i na 2, ba a gama ba sai shafi na 502. Kaga shafi 47 kenan. Ya ishe ka ka gano wane ne Umar Al-Faruq. To amma ya asafan wasu masu ka suke ganin Umar ya cancanta ko? Kaga hadisin da aka ce mata Annabi sallallahu alaihi wasallam su sa hijabi ko? Sai aka samu wasu mustashriqun tun daga can gabas, wasu daga Larabawa da kuma 'yan Europe da makamantansu sun zo da ra'ayoyi daban-daban. Aka samu wasu kuma cikin mutanenmu nan sun ɗauka. Mata Annabi akwai lokacin da suke fita domin biyan buƙatar su su dawo ko? Umar yayi magana aka saukar da hijabi, wanda zan tattauna wannan bayan sallah, tattaunawa mai faɗi. Yana cikin naƙudodi 51 da nace zan ɗauka in tattauna, na tattauna 19 daga cikinsu, saura 32. Wani ya fasara to ai mata Annabi barikanci ne suke yi. Sai da Umar ya magana kenan Annabi ya zama wani iri, ya zama surku dudu, ya zama menene, ta suka Annabi. Muna fata Allah ya shiryar da su. Muna fatar Allah ya shiryar da su. So duk da masu irin wannan ra'ayin, wannan ba karatunsu ba ne. Sai bayan sallah iya an zo nasu karatun. Na ɗauki nukuɗi 19 na yi magana a kansu. Na san suna da al'adar mayar da raddi, amma har yau shiru kake ji. Mun ɗauke su an tattauna sosai da sosai.
To anan kun ga Umar Al-Faruq, kun ga ko a wurin ba da shawara ko? Yakan ba da shawara ta zamo nasi na Alkur'ani. Wanda wannan Annabi sallallahu alaihi wasallam ya taɓa nuni zuwa ga dalilin da ya sa haka game da ilimi na Umar. Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa baina ana na'imun, wata rana ina bacci, utitu bi qadhin, sai aka zo mini da wani ɗan shantali haka min labanin na nono, madara ce aka zo da wani ɗan koko haka ɗauke da madarar. Yace fasharibtu minhu, na sha daga wannan madarar, hatta inni la'arariya yajri fi asfari, har sai da ni riƙa ganin sanyi daushi na wannan madaran yana gudana har cikin yatsuna. Annabi ya sha ya ƙoshi kenan. Yace summa nawaltu Umara, sannan sai na miƙa wannan abin na sha ga hannun Umar. Ya miƙa sauran ragi ga Umar, shi kuma Umar ya sha. Ƙalu, sabai suka ce fa ma awwalta zalika, me ka fassara wannan mafarkin ya Rasulullahi? Ƙala, yace al ilmu, ilimi ne. Annabi ya sha ya kwankwaɗe ilimi har sai da ilimin ya game jikin annabi ko ina. Da ya raga a cikin al'umma shi ba Abubakar ya baba, ba Ali ya baba, ba Uthmanu ya baba, wa ya miƙa ma? Sai ya miƙa ma Umar. Hadisi ne da Imam Bukhari ya zo da shi, hadisi na 3681, Imam Muslim a sahih hadisi na 2391, Imam Tirmizi a Aljami hadisi na 3707 da 3687, Ibn Abi Asim a littafin As-Sunna hadisi na 2255 da 2256. Kun ga da annabi ya raga ilimi Umar ya ba. Sai wani ya ce to ai annabi kuma ya ce ana madinatul ilmi wa Aliyu babu hako? Ya aka yi haka? Ni ne birni na ilimi, Ali shine ƙofar wannan birnin. Ya aka yi haka? Sai muka ce wannan hadisin na Ali bai inganta ba, ba kuma don Ali bai kai ba. Ba don Ali bai kai ba. Muna da hadisai na Abubakar waɗanda ba su inganta ba, muna da na Umar waɗanda ba su inganta ba. Da fage ne na zazzage wannan abin, da za mu zauna mu zazzage, sai in kawo maka hadisi 20 aƙalla cikin an takaita waɗanda aka faɗi falala da girman Abubakar ba su inganta ba. Ƙila ma in ƙara maka 20 bisa ga na Abubakar su zama shi na Umar ma in kawo maka 40 na falalar Abubakar, na falalar Umar waɗanda ba su inganta ba. Yinin kiyama an ce wane ne za a fara sawa aljanna, aka ce Umar ne, menene da sauransu, duka ba su inganta ba, mun sani. An kawo hadisi manzon Allah ya ce bayan wucewa ta ku riƙe Umar duk inda gaskiya take nan Umar yake. Wannan hadisin bai inganta ba. An fahimci wannan? Annabi ya riƙe Abubakar da Umar ya rungumo su ya ce haka za nu ba'asu, haka yadda kuka gan mu haka haka za a tayar da mu cikin kaburburan mu yawmal qiyamati. Shi ma bai inganta ba. Ga sunan ba su inganta ba. Don haka hadisa ana madinatul ilmi wa Aliyu babuha ya kamata a yi mai zama ɗaya ko biyu, a bi ɗuruk na shiga baki ɗaya. Sai mu yi guzurin kamar littafi 50 zuwa 60 nan a buɗa adiba, hadisi ne wanda bai inganta ba. In ka inganta shi ba mamaki ka ce sauran sahabbai duka kansil ba su da amfani. Domin ko birni ba a shiga sai ta ƙofa ko? Kuma birnin nan ƙofa ɗaya ke gare shi. Don haka ba ka isa ga manzo Allah sai ta Ali. Sai ka yadda sauran sahabbai ka riƙe Ali shi kaɗai kenan ko? A haka wasu suka ɗauki hadisin suka ce don haka Abubakar kansil, Umar sun yi kansilin, Usmanu sun yi kansilin, sahabbai ma sun yi kansilin, ba su da kowa in ba Ali ba. Wanda da Ali na raye da zai yaƙe su. An fahimci wannan? Da Ali na raye da na tabbata da na shaida Ali zai yaƙe su. Don haka wannan hadisin bai inganta ba. Amma na ce zan yi karatu game da Ali ɗin da Ahlul Baiti. Lecture ce wadda ba za ta kasa zama tara ba. Kowane zama wanda bai kasa awa 1.5.
Ba za ta kasa zama tara ba, kowane zama bai kasa awa 1.5 ciki. To a wannan lokacin kuma idan ana faɗin darajar Ali, za ka kusa ka ga cewa wane ne Abubakar ma ya an ce Ali, ko kuma wani ma ya tunanin wane ne Umar ya an ce Ali. Ali babba na mai daraja. An fahimci wannan? To game da wannan hadisin, kun ga yawan ilimin da ke ga Umar shi yasa yake yawan dacewa da abin da Ƙur'ani ya saukar ko? Haka zalika Annabi sallallahu alaihi wasallam game da abin da ya shafi addinin Umar al-Faruq, hadisi ya zo daga Abu Sa'id al-Khudri, hadisi ne muttafaqun alaihi. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, baina ana na'imun, wata rana ina bacci, ra'aitun nasa, sai na ga mutane, yu'raduna alayya, ana bijiruwa da su gare ni. Gani zaune, mutane na ta wucewa, ana ta gwada mini nau'in mutane. Wa alaihim qumusun, suna sanye da tagguna haka, riguna, taggo wannan ko? Yace min hama ya bulugu thadiya, daga cikin su akwai wanda ya kai zuwa ga cibi, taggon ya kai mai ga cibi, ya kai mai shi ga thadiya, ga ƙirji nan, ga nono ko? Wa minha ma yablugu duna zalika, daga cikin su kuma akwai wanda taggon ya dan gangaro ya yo ƙasa, ya wuce nono, ba mamaki ya gangaro har ya kai cibi ko kuma ya gangaro ya kai inda tufafin sauran mutane suke kai. Wa marra alayya Umaru, ya ce sai ga Umar ya shuɗe gare ni, alaihi qamisun yajruhu, shi kuma yana sanye da riga wadda yana majanta ƙasa. Fakalu, suka ce, ma awwalta zalika ya Rasulullah, me ka fassara wannan ya manzon Allah? Ƙala, ya ce addini, ya ce wannan addini ne. Wani addini ne ya tsaya nan. Idan addini riga ne da ake sa, wani bai wuce bakin ƙirjin shi ba, wani kuma addinin bai wuce bakin cibi, wani bai wuce bakin kunkurun shi haka, wani ya kai ga gwiwa. To shi na abu na Umar har ja yake ga ƙasa. Ka duba Sahihul Bukhari, asahhu kutubil musannafa, hadisi na 3691, Sahihu Muslim hadisi na 2390, Aljami na Imamu Tirmizi hadisi na 2286, Ibnu Abi Asim a littafin As-Sunna hadisi na 2257, da hadisi na 2258, da hadisi na 2259. Don haka ko a wajen addini kenan kun ga Umar ba wasa ba ne ko? A wani hadisin kuma Annabi na son ya nuna irin dalilin da yasa Umar idan yayi magana sai ta dace da Qur'ani. Hadisi ne na Abu Huraira, Allah madaukakin sarki ya kara mishi yadda, kuma hadisi ne muttafaqun alaihi. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, laqad kana fi man kana qablakum min al-umami nasun, ya ce wasu mutane sun kasance cikin waɗanda suka gabace ku, wasu irin mutane aka zo da su na kira domin a girmama gare su. Wasu nau'in mutane ne a cikin al'ummomin annabawan da suka wuce, waɗannan mutanen sun kasance. Annabi ya ce muhaddathuna, waɗannan mutane ana ba su labari, Allah ne musu ilhami na ilimi daban-daban ba tare da sun buɗe littafi sun karanta ba, da sun tsaya sun yi tunani sai kaga sun kawo abin da ya dace da abin da nasi ya tafi a kan shi. Ya ce to fa in yaku fi ummati, in irin waɗannan mutanen sun zamo cikin al'ummata, fa in yaku min ummati ahadun ay minhum ko, idan za a samu ɗaya cikin al'ummata ya zamo cikin waɗancan mutanen, to fa innahu Umaru. Annabi ya ce babu bakawa wannan Umar ne.
Allahu akbar.
In dai har za a samu irin waɗannan mutanen cikin al'ummata, to ba wani ba ne face Umar. Hadisi yana Sahihul Bukhari hadisi na 3689, Sahihu Muslim hadisi na 2398. Alhafiz yake faɗi cikin Fathul Bari, sharhin Sahihul Bukhari, juz'i na 7 shafi na 50, ya ce waqtulifa fi ta'wilihi, malamai sun saɓani cikin tawili wannan hadisin. Faƙila mulhamun, mutum ne wanda ake ma ilhami na ilimi, kawai sai ya waye gari ya ji ilimi cikin kanshi bai san inda ya karanto shi ba. To.
To cikin al'ummomin da suka gabata akwai irin waɗannan. To wannan al'ummar da za a zaɓi ɗaya a bashi wannan martaban, to da Umar za a ba ita. Yace qala al-aksar qalu al-muhaddas bil fatih ko ya ce huwa rajulu sadiqu zanni, mutum ne wanda ko zato yayi zaton na gaskiya ne. Wa huwa man ulqiya fi ru'ihi shay'un min qibali al-mala'il a'la fayakuna kallazi haddathahu ghayruhu bihi. Mutum ne wanda kullum in ya zauna ko tunani yake ko lissafi yake, za a riƙa jefo mishi ilimi daga mala'ul a'la, jama'a madaukakiya wadda ke cikin sama. Sai zai da kasan wani wanda ya zauna wani ya bashi labari, to haka za a riƙa bashi labari cikin kanshi, ana ta saukan mishi da ilimi, ana ta saukan mishi. Don haka kamar ai wani connection ne daga mala'ul a'la,
Allahu akbar.
Mala'ikun Allah maɗaukaka, ya zamanto ilimin da Allah ke kware musu suna gani su yi bincike su ga. To kamar haka nan za a yi ta junawa, shi ana ta turo mai ta tashi zanda ko sauka ɗaya suka yi, sauka ɗaya suka yi cikin kai ne. Imamun Nawawi a sharhin Muslim, juz'i na 5, shafi na 259, shi kan ya nakalto ya ce ai magana dai a nan, ya ce ai ya jiri sawabu bi alsinatihim, gaskiya za ta riƙa gudana ga irin halusa na waɗannan mutanen. Mutane ne su ake kira mutane muhaddasuna, waɗanda ake ba labari, waɗanda kullum gaskiya ta gudana ga halusansu. Annabi sallallahu alaihi wasallam wanda za a baiwa irin wannan, annabi ya ce da Umar ne za a ba. Don haka Abubakar da Umar sai suka zamo su ne limamman shari'a ko? Huzaifa bin al-Yaman ya zo da hadisi daga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Wata rana Abubakar da Umar sun fuskanto, Annabi ya ce iktaddu bil zaini, ya ce al'umma ta, al'ummar Annabi Muhammad, ina masu son tsira, to ku yi kwaikwayo, ku yi riko da waɗancan biyu min ba'adi, bayan wucewa ta. Su wane ne? Abi Bakrin wa Umara, su ne Abubakar da Umar. Haka ma Imamu Ali shi ma yana faɗi, ka duba littafin Siyaru A'lamin Nubala a juz'i na 2, duka zaka ga waɗannan. Yace ana ma'a Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, wata rana ina tare da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, istala'a Abubakarin wa Umaru, sai ga Abubakar da Umar sun hudo, sun fito da wani guri suna tahowa. Faƙala, sai annabi ya ce hazani sayyida kuhuli ahalil jannati, waɗancan biyu su ne shugabannin dattawan aljanna, min al-awwalina wal akhirin. Kuma ba dattawan al'ummar annabi ba, tun daga al'ummar farko har zuwa al'ummar ƙarshe. Yace illan nabiyina, sai fa annabawa su ɗaya ke gaban su, wal mursalina, da manzanni. Yace amma ya Aliyu la tukhbirhuma, kada ka ba su wannan labari. Shi ma Ali bai faɗi ba sai bayan wucewa Abubakar da Umar, sannan ya zo na ba da wannan labarin. Don haka ashe ko Umar ba na wasa ba ne ko? Don haka Umar ya samu daraja wadda take mai girma bayan wucewar Annabi sallallahu alaihi wasallam. Kuma har Annabi ya yi nuni zuwa ga cewa Umar zai kasance khalifan shi, zai kasance shugaban mumine bayan wucewar shi, kuma za a samu ci gaba bayan wucewar shi ta hannun Umar. Hadisu dal wanda an samu wasu takadarai suna suka kan wannan hadisin, yana cikin nukudodi na da zan ɗauka. Ba mamaki idan na ɗauke shi ma zan kwan 2 zuwa 3 ina bayani shi a kai ne shi kaɗai. Zan ɗauka dukkanin ɗurƙoƙin da hadisin nan ya fito, dukkan littattafan da ya fito, zan bi kwarkwaɗin nan waɗannan littattafan in ciro hadisin da isnadinsu da mataninsu, sa'an nan mu haɗa mu fitar da abin da muke son mu fitar, mu warware abin da muke son mu warware, mu tabbatar mu mutane da cewa lallai Bukhari da Muslim sun faɗi gaskiya. Hadisi ne da Imamul Bukhari ya zo da shi a littafin shi na Sahih, hadisi na 3682, Imamu Muslim a Sahih hadisi na 2393, Ibnu Abi Asim a littafin shi na As-Sunna Ibn Abi Shayba a littafin shi na Al-Musannaf, hadisi na 12018. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce uritu fil manami, an gwada mini a cikin bacci, anni anzi'u bidalwin, cewa ina jan rijiya da wata guga. An fahimta? Guga ce wadda ke da ruwa cikinta, bakaratin ala qalibi, akan wata rijiya. Yace fa jaa Abubakarin, sai Abubakar ya zo, fa naza'a zanuban, ya ɗibi guga ɗaya, au zanubaina, ko guga biyu cikin rijiyar. Yace naza'an da'ifan, ɗiba mai rauni, mutum wanda yake da ƙyar da ƙyar yake jawo ruwa cikin rijiya ko? Haka zai ɗiba. Ya ce wallahu ya gafiru lahu, Allah ka gafarta mishi. Wannan fa yana nuni zuwa ga shugabancin Abubakar ne. Manzon Allah ya yi ɗiban ruwan, ya yi shugabancin musulmi shekara 23 ko? Bayan ya wucewa ya karɓa? To Abubakar da ya karɓa sai ya ɗiba mai rauni guda biyu, shekara 2 Abubakar ya yi. Sannan wani abin mamaki, shekarun nan biyu Abubakar taushi ke gare shi. Ya kuke ganin mutane in sun samu shugaba mai taushi? Don haka wasu suka ce ba mu ba da zakka sai annabi ɗaya aka ce mu ba zakka, don ce aka yi khuz min amwalihim sadaqa. Annabi ya karɓi zakka, don haka a buɗe kabarin annabi ya fito ya karɓi zakka ya raba sannan ya koma. Suka hana zakka. Aka samu su Musailama bin al-Habib al-Kazzab suka fito da ayoyin ƙarya, wal mubazzirati qamha wal hasidati hasda wal tahinati tuhuna wal khabizati khubuza wal laqumati luquma. Aka samu su Aswadul Anasi sun fito, su Tulaiha duka sun fito, annabawan ƙarya ga su sun bayyana, ƴan ridda ga su sun bayyana. Don haka Abubakar ya iske aiki jawur. Sannan duk wanda ya amshi hannun, ya amshi gori ba ga hannun gwani, kun ga hauren shi zai kare ko? Don haka Abubakar ya amsa ga hannun manzon Allah. Idan ana maganar manzon Allah, wane ne Abubakar? Manzon Allah yana da darajar da wallahi duk da mala'ika Jibril yana begen wannan darajar. Zai tsayu maqam Mahmudan, wani bagire na godewa a yinin kiyama, duk da mala'ika Jibril, duk da Annabi Ibrahim shugaban manzannin Allah ga baki ɗaya, an ɗebe annabi wanda daga annabi sai shi, duk da Annabi Ibrahim da sauran annaba ulul azmi sai sun yi gurin su samu irin wannan matsayin. Don haka Abubakar bai samu ƙarfi irin wannan ba, saboda mutum na mai taushen hali. Dama Ummul Muminin Aisha ta mai gudun haka, ta ce ya Rasulullahi, Abubakar mutum ne mai yawan kuka, mutum ne mai taushen hali, ya za a bashi shugabanci a ce ya zo ya ba da sallah, a ce Umar ya ba su? Manzo Allah ya ce muru Ababakrin falyusalli bin nasi. Don haka raunin da ma aka samu, annabi ya mai roƙo ya ce wallahu ya gafiru lahu, Allah zai gafarta mu Abubakar, ni na sani. In kuka ce Allah bai gafarta, to kenan annabi ya ƙarya ko? Summa ja'a Umar Ibn al-Khattab, sannan Umar ya zo bayan Abubakar ya gama shekaru ne biyu, ya karɓi gugan, yana karɓar ta fasta halat garban, sai ta koma wata irin katin ya guga. Yana cikin Fathul Bari, Al-Hafiz ya fassara dalwan, ya fassara garban da cewa ita ce dalwun azimatun, wata irin katuwar guga wadda sai an darwa maraƙumi sannan ya jata. Ka duba juz'i na 7 shafi na 39 na littafin Fathul Bari. Yace falam ara abqariyan, ban taba ganin wani mutum ƙaƙƙarfa ba aljani wanda kamar aljani ba, in ji manzon Allah, ya firi firyahu, wani mai kama da aljanu in yana aiki, ɗan adam na amma aikin aljanu yake yi. Ya ce ban taɓa ganin irin shi ba yana aiki irin na Umar da ɗai. Ya ce hatta wuyan nasu har sai da mutane suka sha suka ƙoshi, wa darabu bi atsanin, kai raƙumman su ma sai da suka kai su makwanciya, raƙumma duka suka kwakwanta, sun sha sun ƙoshi, babu raƙumin da ke da buƙata. Wa ya shayar da su shine Umar Al-Faruq. Kuma haka ta faru lokacin da Umar ya ɗauki khalifanci, Wafatin Abubakar, ran da Abubakar ya yi wafati, dama ya yi wasici ya ce wanda zai gaje shi shine Umar. Da haka Umar ya ɗauki shugabanci. Da bakin wannan ranar musulunci ya fara samun ɗaukaka da buɗi, sai da aka ciyo waɗanda ake ganin cewa sun fi kowa ƙarfi duniya. Ana dibin Laraba, the stone which the builders rejected, dutsen da magina suka rina. Yanzu kamar ka ce kila ka zaɓi ƙasa mai wadda ba ta da wani abin nan ƙarfi, ko nan cikin Afirka kila ka ɗauki ƙasar Madagascar haka, ko ka ɗauki 'yan ƙasashe waɗanda ba su da ƙarfi, ko ka ɗauki Togo haka, ko wata ƙasa haka misali, sai a ce ga ta wannan ƙasar ta fidda sojoji sun fita sun yi yaƙi sun ci America, US gabaki ɗaya, 51 state na US sun yaƙe su, sun mai da US tana la ilaha illallah. Sun dawo sun ci Ingila, sun ci Faransa, sun ci China, sun ci Germany, sun ci dukkanin wasu mighty head waɗanda ke jin kansu cewa su ne shegun duniya, sun canye su. Wanga aiki na ɗan adam ne? To shi na annabi ya ce falama ara abqariyan yafri fariyahu. Aiki da irin na Umar, ya ce shi bai taɓa ganin ɗan adam na irin shi ba. To wallahi da kaga haka haka Umar yayi, irin haka Umar yayi, sai da ya canja daulolin Paris, ya ci daulolin Rum, ya ci dukkanin wata daula ta duniya wadda ake ji da ita. Sojojin musulmi sun saba su bi dajin da ma ba a taɓa bin shi ba. Ana cewa ga tarihin ɗan adam ba a bi wannan dajin ba, ba a san inda yake bulliya ba. Khalid bin Walid da su Abu Ubaida bin al-Jarrah, aminu hazihi al-umma, su jarun duna abinan kafirai da sun ga mutane sun hudo wannan gurin, ba su taɓa ganin adam ya hudo ba, sai su rikici a ci su yaƙi nan take. Umar ya ci ya amsa masallacin Baitul Maqdis, ya mayar da shi ƙarƙashin musulmi, musulunci ya faɗaɗa. Sai wani ya ce wai an ce wai Umar ya fi manzon Allah iyawa. In jiwa Umar ga ina ya kurɓo? Ga manzon Allah ya kurɓo. Don haka duk wata fadala ta Umar waliyi na lokacin manzon Allah, duk falalar da ke gare shi da wata karama da ke ga Umar, karama wace? Ta manzon Allah ce. Duk wata daraja da Umar ya samu, ina ya same ta? Gabanin ya bi manzon Allah yana da wannan darajar? Sannan ɗiba ruwan da manzon Allah shi manzon Allah shi ya zo da gugan gaba ɗaya. In ba gugan, Umar na jan ruwan? Wa gina rijiyar? Rijiyar wace? To in ba rijiyar ba gugan, shi Umar ya jami. Don haka wannan duka shubuha ce kurum. An fahimta? To kun ga gashi mun ɗauko aiki, gashi kuma ana gwadin lokaci ko? Ana gwadin lokaci. In mun ce mu ta tattauna Umar, ko gobe sai mu zo mu canye gobe ba mu gama Umar ba, mu ce jibi ba mu gama Umar ba. Don haka dai wannan shine abin da Allah ya kaddarce mu da yi. Gobe za mu ci gaba da tafsirin mu suratul Baqara inda muka tsaya insha Allah ta'ala.